Izgilanci da shi. Garin izgilanci ga malamin har ta zagi ayan Qur'ani, ta zagi hadisan manzon Allah. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya kara mishi lafiya. Kun ga abin da ya faru. Kafin fa a ɗauki matakin da aka ɗauka a kanta na kai ta wurin hukuma, a kai ta kotu, har a kai ta gidan yari, sai da fa Malam Daurawa ya kira yarinyar nan ya zaunar da ita. Da ƴan uwanta ƴan TikTok, karuwai da ƴan iska da ƴan daudu. Ya zaunar da su ya musu wa'azi. Khususan ita aka ɗauko ta ya kawo ta gaban shi haka ya zaunar da ita. Ce Murja, ki ji tsoron Allah. Duk abin da kike yi Allah yana kallon ki, kuma dama ce Ubangiji ya baki. Wannan daman za a waye gari kin rasa ta da kuɗi idan aka baki aka ce ki ba za ki iya ba. Ki yi amfani da ƙuruciyanki, ki tanadar ma ƴaƴanki abin ambato bayan baki na alkhairi. Malam Daura fa ya gama wannan abin a gabansa ta yi alƙawarin insha Allahu malam na daina na gyara, zan zama mutuniyar kirki mai bin Allah mai bin manzon Allah. Amma da ta dawo gida sai ta ɗauki hoton Malam Daura ta sanya a gabanta. Ita a daina sa mata ido, ana kiranta ana wan yan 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 yan. Ayar Qur'ani ne uwaki. Ayar Qur'ani ya karanta mata ba. Ayar Qur'ani ya karanta mata da hadisan manzon Allah, da shi ya mata wa'azin. Amma cewa take an sa mata ido ana yan yan ana magana ana magana haka. To in mutum kamar Malam Daurawa a daraja, a mutunci, a ilimi, a kima a jihar Kano da Najeriya da Afirka zai kira mutum ya mai wa'azi, ba mun ce dole sai ta ji wa'azin ba, tunda annabi ma ya ma wasu wa'azi ba su ji ba ko? Amma isgilanci kuma da wa'azin, duk wanda ya isgilanci da wa'azin da ake masa, wannan hanya ne da mutum na iya zama mushriki. Jama'a ko an gane? Sannan abin da yasa na ce a tsine mata albarka, duk wanda yake ganin ba za a tsine mata albarka ba to bai karatu mai kyau ba ne. Hadisi ne manzon Allah ya faɗa, ya ce wasu mutane za su zo mata ne, ya ce ni ban gansu ba amma za su zo a bayan ku. Yace mata ne za su riƙa yawo a gari ga tufafi a jikinsu amma da kasan tsirara suke. Kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin, karkatattu ne walakantattu masu ƙoƙarin karkatar da mutane. Ru'usuhinna ka asnimatil buhtil ma'ila, kawunan su yadda kasanto zan raƙumi wanda ya karkace. Manzo Allah ya ce la yashamuna ra'ihatal janna, ba za su taba shinshinan kamshin gidan aljanna ba. Shine a wani ruwayan annabi ya ce idan kuka gansu ku tsine musu albarka. Fal'anuhunna, annabi ya ce ku ce Allah ya tsine musu. Sai ya ce fa innahunna mal'unatun, domin su din tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka. Dan haka Murja ai tsinanniya ce. Abinda muke fara ko Allah ya tsine mata albarka. Saboda duk wanda kake tsammanin mai daraja ne mai kima ne, ba wanda yarinyan nan idan ya gaya mata gaskiya ba ta la'antan abin da ya gaya mata. Saboda uwa da uba suka haife ta kuma sai a ce ba za a tsine mata albarka ba bayan manzon Allah ya ce a tsine mata. To bari mu gani da umarninka da na annabi nawa za mu ɗauka. Duk wani abin da ake ce matsiraici a duniya ka gaya min wani shiga ne Murja ba ta taɓa yi ba. Mu muna kallon TikTok, muna ganin ta, muna kallon WhatsApp, muna kallon Facebook, muna shiga Twitter, muna leƙawa, ko ina muna leƙawa don mu ga tsiyatakun da ake mu yi wa'azi. Da haka ba wani shigan fasikanci da ake a duniya wanda yarinyar nan ba ta yi ba. In ka ga dama ka ce mata karuwa, in ka ga dama ka ce mata yar iska, in ka ga dama ka ce mata mazinaciya, in ka ga dama ka ce Allah ya tsine miki albarka, duk wanda kai kai daidai. To in ta shiru daga baya ba, a to mun sani ne, in ta shiru Allah ya shirya ta. Irin waɗannan yaran idan aka musu wa'azi wa'azi yaƙi, malamai suka ce ya halatta duk malamai su tsine musu albarka. Idan tsanani yayi tsanani, bala'i yayi bala'i, ko ina suka juta, to za su komo a hankali sai su tuba. Amma ana musu fada, ana musu wa'azi, ka ji wasu jahilan mutane suna fitowa, wai ya kamata fa yarinyar nan a saurari mai take faɗa fa, an taba ta ne, me aka mata? Ku gaya mana me aka mata take wannan abin da take yi. An kai ta asibiti, uwarta ta je ta ce ita yarinyar ta lafiyar ta kalau. Da haka ita yarinyar ta tunda ta taso a haka ta taso. Ta taso a iska ce. Da haka ita ma ta ɗaure mata gindi ta ci gaba da iskanci. Da haka in kin yadda ta ci gaba da iskanci kin ba ta lasisi, mu kuma za mu ci gaba da tsine mata albarka. Yanzu a ce gari kamar jihar Kano, garin da ke da mutane sama da miliyan 15 da ɗari wani abu.
Wannan hizban da Malam Daurawa ke kula da ita, sama da mutum miliyan 15 suna amfana da ita. Akan wannan ƴar iskan yarinyar tsinanniya ita kadai, Malam Daurawa ce ya haƙura ya bari. Yanzu bala'in waɗannan mutanen da ta ɗauka kawai bai sai sa yarinyar na bala'i ba. A ce ke kadai kin zama kamar Dajjal. Mutum miliyan 10 a ce ke kadai, saboda ke amfanin da ake yi duk a daina. Kwanan nan duk mai bin media ya ji abin da Malam Daurawa ya faɗa. Ƙarƙashin kwamiti da jagorancin da suka tsara, an samar da wani tsari wanda gwamnatin jihar Kano, su malam suka ba da wannan shawara, za ta tanadar da wuraren cin abinci na talakawa sama da rumfa guda 500. Duk alkhairin su Malam Daurawa kenan. Yake faɗi cewa a wancan tenuwan da ya yi, yara da ya kwashe a titi suna gararan ba, babu karatu mai kyau, babu tarbiyya mai kyau, suka ba yaran nan rayuwa mai inganci sama da yara 10,000. Duk ƙarƙashin hizba fa. Zinace-zinacen nan da ake ƙoƙarin sai an ga bayanta a ƙasar nan, duk hizba ke yi ba. Shaye-shaye nan duk hizba ke yi. A ce yau an waye gari saboda wannan yarinya ita kadai, ita kadai, a ce gwamna da mabiyan shi sun biye mata, an waye gari malam ya ce ya sauka a wannan kujerar. A ce ba za a tsine ma wannan yarinya albarka ba? Al-Imam al-Bukhari a cikin littafin Adabul Mufrad ya kawo wani hadisi na sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi da. Wani sahabi ne zai sa manzon Allah ya kawo mishi karan makocin shi, yace makocin yana cutar da ni. Ya gaya ma manzon Allah irin nau'in cutarwan. Manzon Allah ya ce tafi ka je ka kwashe kayan gidanka ka fito da shi waje ka tara. Duk wanda ya tambaye ka me ya faru, ka bashi labarin cutarwan da makocin naka yake maka. Domin duk wanda ya zo ya ganka ya san ka, sai ya tambaye ka, wani lafiya, menene haka? Ya je kwashe kaya fito. Duk wanda ya zo cikin sahabbai ya tambaye shi, wane me wannan, me za mu gani? Sai ya ce ai makocina ne ya zalunce ni ko yake zalunta ta, kunji kunji abin da yake mu. Sai waɗannan sahabban duk wanda aka ba labari sai ya ce amma dai Allah ya tsine mishi albarka. Wannan mutumin da ya ji tsinuwa ta gama gari, ko ina ya bi ana cewa Allah ya tsine mishi, Allah ya tsine mishi, ya sanado sai ya zo wurin manzon Allah. Ya ce ya Rasulullah, abu ya faru ni da wani, amma kuma ko ina na bi kuma tsine mun ake, kuma dama ina ne ma zan ma ya ma da mishi da ma zalunci da na mishi din. Sai manzon Allah ya ce ai tsini wanda yake maka da wanda jama'a suke maka nan, halittun da ke cikin sama ma sun tsine maka albarka. Wannan ishara akan cewa tsini wanda sahabban suka yi masa tsinuwa ne mai ma'ana. Karkashin wannan malamai suka ce ya halatta duk wanda aka ga cewa an mai nasiha, an ja aya, an ja hadisi, ya koma yana isgilanci da abubuwan ko yake zaluntar mutane, duk abin da za a mishi ya ƙiji, wallahi akwai nasiha, tsine mishi albarka. Idan ya ji tsinuwa ya yi tsinuwa, ai ba mahaukaci ba ne. In ba a karɓi na wannan ba za a karɓi na wannan. Allah kuma ya mata tsawon rai a duniya. Duk tsiyatakun da ta yi, Ubangiji ya nuna mata wannan abin ta gan shi da idanta. Yarinya ki zama annoba a ƙasa gabaki ɗaya, kuma saboda babu gwamnati, barnan da Murja take ma addinin Allah, da gwamnati take yi mawa da yanzu an kashe ta. Amma da yake addini take yi mawa da tarbiyyar ƴaƴan musulmai, kaga an damu da ita? Shi yasa muka gaya muku babu wani ɗan iskan jagoranci a duniya irin demokradiyya. Demokradiyya bai da alaka da musulunci, kuma bai ƙaunar musulunci, kuma baya kare musulunci. Yaushe za a ce gari kamar Kano, cibiyar musuluncin jihar jihohin Arewa, a ce yarinya ɗaya ki zamo annoba, kowa yana Allah wadare da ke na tadda ke, kuma gwamnati ta ɗaure mata gindi tana kallon abin da take yi, har gwamna ya kira ta yana bata award. Dama na gaya muku demokradiyya da 'yan siyasan da suke demokradiyya, idan lokacin zaɓe ya zo, mutum uku ke musu kamfen. Mutum uku ke musu kamfen. A cikin mutum uku, mutum biyu suna cin gajiya idan aka kafa gwamnati, amma mutum ɗaya bai cin gajiya idan aka kafa gwamnati. Lokacin da 'yan siyasa suke neman ƙuri'an mutane, suna neman malamai su musu kamfen. Ɗaya kenan. Sannan suna neman karuwai, mata karuwai, 'yan iska masu rawa da waƙa su musu kamfen. Sannan suna neman makaɗa su musu kamfen. Idan aka gaba gwamnati da karuwan nan da makaɗan nan da 'yan iskar nan duk suna cin gajiyan gwamnati, amma malamai ba sa cin gajiyanta.
So da malaman na addini. Abinda ta fito tana faɗa kenan, wai ba zai taɓa yiwuwa ba su sun kafa gwamnati da ƙannansu da ƴaƴansu da iyayensu da ƴan uwansu da abokansu da ƙawayensu, sun yi ma gwamnati aiki tukuru, sun kawo wannan gwamnatin na Abba Gida Gida, kuma a ce kuma a naɗa wani mutum a bashi dama ya zo na walakanta su. Ta ce wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Su sun ba da guduma da su aka kafa gwamnati, don me za a zo ana musu wannan walakanci? Yanzu Murja za ta ce da ita kafa gwamnati, me ta yi? Karuwar banza iska, me ta yi? Ba abin da ta yi illa iskanci. Yanzu ku duba mawaƙan nan, mawaƙi yanzu kaga kuɗin da suke samu da motocin da suke hawa da gidajen da suke ginawa, duk malaman da kuke zagin su lokacin siyasan ba wanda ya samu 1 bisa miliyan na abin da suka samu. Su kansu masu madafun ikon sun manta da malaman. A Kano ne ɗin fa muke ganin cewa za mu ɗan samu, wato gwamnatin ta ɗan kula da mu, da aka ba Malam Daurawa wannan kujerar. Wannan kujerar da aka ba Daurawa an ba shi ne don ya tara abin duniya? Lokacin da ya kira su Murjan suka zo ya zama da su, ba ya ce a aljihun shi ya ciro kuɗi ya raba musu ba, kuɗin shi ya ciro ya ba su. Amma ɗan iskan yarinyar nan da aka yi asaranta a rayuwa, wai ita ce kuma ta koma baya tana zagin Malam Daurawa. Da haka wannan zunubi na mutanen Kano, idan Malam Daurawa bai da wannan kujeran ba, kika sa ya zamo, kika zamo sanadiyan asaran wannan kujeran da Malam Daurawa ke kanta, musulman Kano suka rasa ta. Wallahi Murja kin shiga uku, kin lalace. Wallahi Murja kin shiga bala'i. Kuma wallahi Murja za mu yi ta tsine miki albarka. Wallahi rayuwarki Murja sai ya lalace. Murja rayuwanki sai ya taɓarɓance Murja. Murja sai mun miki addu'a Allah ya tsine miki albarka. Allah ya walakanta ki. Tunda ke baki shirya shiriwa ba, baki shirya zama ta Allah ba, ki rasa abin da zaki izgilanci sai ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi da malaman musulunci. Ba ki ji a Qur'ani Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una ba? La ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Wasu ne fa a zamanin Annabi suka komo suna izgilanci da Allah, suna izgilanci da Qur'ani da hadisin Annabi. Allah ya ce yanzu ku rasa abin da za ku izgilanci sai waɗannan abubuwa guda uku. Allah ya ce ku je kun kafirta, na rusa imaninku, ba na son musuluncinku. Duk Najeriya yanzu, arewacin Najeriya, ka gaya mun wacce take walaƙanta Qur'ani da sunna irin Murja. Gaya mun. Babu. Kuma saboda kuna tsoron kar ta zo ta zage ku sai ya kasa magana. In kika fasa zagin mu, Allah ya tsine miki albarka. Ki fito ki zage mu. Kuma ku aika mata saƙon ta ji. Yar iskan yarinya fitsararriya, wannan abin da kike yi, wannan abin da kike yi, in baki tuba ba, ki tsaya ki ga yadda Ubangiji zai yi da ke. Ke ta sono ƙaramin alhaki ma, wayanda Allah ya yi dilin da su, ke wace ce a cikin su? Ke wace ce a cikin su? Wace ce ke a cikin wayanda Allah ya yi dilin da su? Maza masu ƙarfin mulki. Balle ke mara kunya, din an barki. Raka kamata yayi koda Malam Daura zai kawo dawo wannan kujeran, wannan yarinyan gwamnatin Kano ta kamo ta a yanke mata hukuncin life in prison, a kai ta gidan yari har ta mutu a gidan yari. Wai an kira ta an ce ta yi aure, wai ta rantse da Allah ba za ta yi aure ba. A batta, ai auren ba dole ba ne, sunna ne mai ƙarfi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaji jahila, kin san annabin? Ake karanta miki annabin ya ce abin da kike ba kyau kika ki bari. Yar iska mara kunya. Jama'a ku yi haƙuri fa an yi zafi, ku yi haƙuri. To sai malam yake cewa a yi ƙiyayya domin Allah. Muna ƙin Murja saboda Allah, ba ma santa. Ko kuna santa ku? Ba ma son Murja, kunya ba ta da kunya, ba ma santa. Kuma Murja muna miki ƙiyayyen da muna fatan Allah ya ba mu lada kan wannan ƙiyayyen. Har aljanna muke so Allah ya ba mu saboda ƙinki da muke, ba ma son ki, ba ma ƙaunar ki. Saboda ke ma kin nuna ba kya son Allah, ba kya son manzon Allah, kuma ba kya son karantarwan addini. Dan haka ba ma son ki, ba ran da za mu so ki sai ran da kika da tafarkin Allah. Wannan shine karatun. Malam ya ce wala yuti illa lillahi. Muwahhidi bai yin abu ya bayar da abu dan ya samu wani abu sai dai dan Allah. Wala yamna'u illa lillahi. Rowa ma in za ka yi, kai rowa dan Allah sai ka samu lada. Eh, rowa dan Allah sai ka samu lada. Me yasa za ka yi rowa dan Allah? Shine mutumin da in ka bashi ka san barna zai, sai ka hana shi.
Saboda abin da zai da kuɗin Allah ya hana. To kai kuma sai ka mai rowa saboda Allah. Amma ba mutumin kirki ya zo ce ba ni, ka mai rowa ka ce na hana ka dan Allah Allah, a'a, ba za ka samu lada ba nan. An gane ko? To sai malam ya ce fa huwa sadiqun ma'a rabbi. Muwahhidi shi kullun duk inda ka same sa mai gaskiya ne tare da ubangijinsa subhanahu wata'ala fi kulli ahwalihi, a dukkanin halayen da ya samu kansa, wa ahyanihi, da dukkanin yanayin da ya samu kansa, wa aqwalihi, da kuma zantuttukansa, wa a'malihi, da kuma ayyukansa. La yatanaqudu wa la yattaribu, baya yin tifka da warwara, sannan kuma baya rawan kafa kan duk abin da zai yi domin Allah. In dai Ubangiji ta'ala ne ya ce ayi ko ya ce a bari, to yana tare da wannan janibin. Babu yadda za a yi yayi wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka ambata ya zama ba dan Allahu subhanahu ainihin wata'ala ba. To sai malam ya ce wala yantiqu bit tauhidi wa huwa mujarrad ko wala yantiqu bit tauhidi wa huwa mujarradun minhu. Babu yadda za a yi muwahhidi ya furta kalmar tauhidi alhalin kuma shi yana mai ainihin kaucewa daga wannan tauhidi. Yadda kaji ya furta nan, to haka zaka same shi yana cikin tauhidin tsundu. Wala yantiqu bit tauhidi wa huwa karihu lahu, sannan bai faɗin kalmar tauhidi kuma ya komo yana kin wannan abin da ya faɗa, wannan kalmar babu. Idan kaji ya faɗa, to ya yadda da abin da tauhidin take ɗauke da shi kuma yana so. Wala yantiqu bit tauhidi wa huwa fi raddin wa tauhid fi wa huwa fi wadin wa tauhid fi wadin akhar. Babu yadda za a yi muwahhidi ya furta kalmar tauhidi ya zama tauhidin na ɓangare guda, sannan kuma shi yana ɓangare guda, babu. In ya furta kalmar tauhidi, to inda tauhidin yake shi ma a nan yake. Wannan muwahhidi na gaskiya kenan. Ina fatan muna gane. Malam ya ce la yantiqu bit tauhidi wa yaqra'u an yakuna wa ina ne la yantiqu bit tauhidi. Malam ya ce muwahhidi ba zai furta kalmar tauhidi ba, wa yaqna'u, sannan kuma ya koma can ya kame a ɓangare ɗaya, an yakuna wafqatun musliman fi masjidil ihtidari duna an ya isha bit tauhidi lit tauhidi. Malice a waye gari ya rabe ya bar inda tauhidin take ya riƙa rayuwa, ma'ana ba a bisa tsari da ainihin ƙididdigewan tauhidin na abin da dangane da abin da yake kira ba, ba zai taɓa yiwa ba. Idan kadi ya furta ta, to rayuwarsa gaba ɗaya a matsayin shi na musulmi zaka samu ne a bisa tsarin da ƙididdigewan kalmar da tauhidin ta zo da shi, ba tare da yana rayuwa a ainihin ɓangaren daban kuma tauhidi na ɓangare daban ba. La yaqtiku bit tauhidi wa yaqbalu an yata'amalu bir riba. Ba zai taɓa yiwa mutum ya furta kalmar tauhidi sannan kuma ka same shi yana amsan mu'amalan da duk akwai riba a cikin ta ba. La yantiqu bit tauhidi summa yatruku imra'atahu wa banatihi mutabarrijatin. Mutum ba zai taɓa yiwa furta kalmar tauhidi sannan a wayi gari ya bar wato matarsa da ƴaƴansa suna yawo tsirara irin yawon da Murja take yi ba. A ga Murja ai tsirara take yawo. Yarinyar da za ta ɗauki wani kaya kamar yaƙi ta sa a jikinta, gabanta da bayanta da ko'ina. Idan ka ce ya aka yi muka gani, ai ta ɗaura ne a media ba don mu gani ba, ma mu san za mu gani ba. Eh, mun ka gani sai muka yi scrolling muka wuce, amma da irin shigar da take yi kenan. Ba wani ɗan iskan kaya a duniya da ake sa wanda yarinyar nan ba ta san shi. Kuma na rantse muku da Allah tana sawa ne don tsokanan Allah. To da haka ba zai taɓa yiwa wanda ya furta kalmar tauhidi ka gan shi yana irin wannan shigan, ko ya bar ƴar shi ko matar shi tana irin wannan shigan ba. An ce babanta ya rasu, Allah ya ji kanshi da rahama, amma uwarta.